اللهم لبيك لا شريك.
لبيك
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon mu, barka da warhaka, barka mu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri sabo mai suna Gujirin Mahajjata. Wannan shiri shiri ne da gidan TV na Al'umma TV take kawo muku dukkan sati domin sanin yadda maniyaci ko mahajjaci zai gudanar da ibadar shi ta aikin hajji. Kasancewar lokacin aikin hajji yana kusa ko muna cikin shi, wannan gidan TV ya ga ya dace ya kirkiro wani shiri wanda zai wayar da kan al'umma game da abin da ya shahi aikin hajji. Kamar dai kullum.
Tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah. Ya Allah, ka gafarta man zunubaina, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Da haka wanda ba zai iya faɗa da Larabci ba, ya halatta ya da Hausa. Kana zuwa bakin masallaci sai ka ce, da sunan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Ya Allah, ka gafarta man zunubaina, ka buɗe man ƙofofin rahamarka. Shikenan sai a shiga. To in aka shiga, malamai suna da maganganu guda biyu. Akwai inda suka ce in an shiga za a fara yin nafila ta tahiyatul masjid. Akwai inda suka ce a'a, a Ka'aba dawafi shine tahiyatul masjid. Amma dai ni na fi gamsuwa da fatawar malaman da suke cewa za a fara yin sallar nafila ta tahiyatul masjid. Ko ba komi, Malam Nafi'u, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi sallah ɗaya a masallaci mai alfarma, Allah zai ba shi ladan sallah 100,000. In nafila ce, ladan nafila 100,000. In farilla ce, ladan farilla 100,000. To ka gaya ma wani har ya gama rayuwarsa ya za a yi sallah 100,000?
Gaskiya.
To kaga wannan ladan abin kamata mutum ya wasa da ita ba. So ya danganta daga wa'ar jagoran ayarin. Kila in jagoran ayarin wanda irin su suke buɗe ne, ya san ciki da waje na aikin hajji, to kaga zai yi jagoranci wanda mai kyau ƙwarai da gaske. Shi zai tsaya, gashi nan kuna kallo ne, kowa ya sallar shi. Sai ya tabbatar da kowa ya ƙara sallah, kowa ya ƙara, ya ce ya ci to ku mu tafi, sai ya ja su. Idan ya ja mahajjata aka shiga wurin ɗawafi, zaka ga akwai matsaf, wurin ɗawafi na ƙasa wanda ga ka ga Ka'aba. Sannan wani lokacin in cunkoso ya yawa, ila zaka ga an hau hawa na ɗai ko hawa na biyu, wani lokaci hawa na uku. Amma dai galiban zaka ga in dai alhaji ne ya zo zai yi umararsa, zai ɗawaful umra ko zai ɗawaful qudum, ana ba shi dama ya samu ya shiga can ƙasa inda Ka'aba take. To in aka shigo a wurin Ka'aba, akwai kusurwa huɗu ga Ka'aba, kamar da kowane ɗaki yake da kusurwa huɗu. To inda ake fara ɗawafi shine kusurwa gabas maso kudu, domin a jikinta Hajarul Aswad yake. To in aka zo a kusurwar gabas maso kudu, duk mahajjaci namiji zai fitar da kafaɗa shi ta dama, wato ya yi lage, ya shirya. Kaga shine abu na farko. Amma mace ba za ta yi ba, don ka san mata akwai waɗanda su suna nan ana min guzayyata, in gawat gawaitu wa in turshidul guzayyatu arshudi. Ita tana nan tare da guzayya. In guzayya ta karkace, ita ma ta karkace. In ta shirye, ita ma ta zama shiryayya. Wata da ta ga namiji ya hitar da kafaɗa, ita ma sai ta wankala hijabi. To mata ba su yin wannan. To wannan cire kafaɗar da ake a lage shine ake cewa al. To in aka yi wannan, za a fara ɗawafi. To ana son ɗayan ababe guda biyu ko uku. Abu na farko, idan zai yiwu, ana so mahajjaci ya zo wajen wannan Hajarul Aswad ya sumbace shi da baki, sannan ya ce Allahu Akbar. A ruwayar Abdullahi dan Umar, sai mutum ya ce bismillahi Allahu Akbar. Idan mutum bai samu dama na sumbata dutsen ba, kamar yadda yanzu babu ta, domin tun lokacin da ciwon corona ya bayyana, to an yi kabin, an zagaye Ka'aba ta yadda yanzu ba za a samu mahajjata su kai ga jikin Ka'aba ba, balantana su tafi ta. To kaga an riga an san yanzu ba wannan damar. Abu na biyu, idan mutum ba zai iya sa baki ya sumbaci Hajarul Aswad ba, to ana so ya taba Hajarul Aswad da hannun shi, ya shafe shi, sai ya sumbaci hannun ya haka. Idan ma bai samu ya taba Hajarul Aswad ba, to daga can inda yake sai dai daga hannu ya haka, Allahu Akbar ko bismillahi Allahu Akbar, sai ya fara dawafi. Wajen fara dawafi babu wata keɓantattar addu'a wadda an ka ce ga ta ita ce addu'ar dawafi zagaye na ɗai, addu'ar dawafi zagaye na biyu, addu'ar dawafi zagaye na uku, babu ta a sunna. Saboda duk al'ummar da suka haɗu a wurin nan, Kowa buƙatar da aka shi daban take. To don me za a haɗa mutane ga addu'a guda? Wani kila wannan addu'a da za a haɗa shi da wasu a cikinta, shi ba shi ya fi damunsa ba. So kaga ba wani addu'a da an ka ce an keɓe ga zagaye na farko ko zagaye na biyu ko zagaye na uku.
To akramakallah, wurin ɗaga hannu. Yakan yi masu ɗaga hannu biyu.
Kuskure ne, Malam Nafi'u. Zaka ga wasu sun ɗaga hannun, ba fa Hajarul Aswad suka shafa ba. Amma zaka ga ɗaga hannun kuma a sumbaci hannun. In ɗaga hannu kai ba ka sumbata hannu. Tabbas zaka ga wasu hannu biyu biyu suka ɗagawa, su ɗaga haka kuma duk su sumbaci hannun. Wannan duk yana daga cikin kurakurai. Sannan lokacin da za a fara ɗawafi, maza zagaye uku na farko da sassaka za su yi. Za mu ga abin da ake ce ma sassaka. Mata ba za su yi sassaka ba, haka za su bi su. To lokacin da mutum yake ɗawafi, kaga akwai wani wuri da ake ce ma Hijiru Ismail. Ba don wannan matsala ta corona da ta sa aka zagaye wurin ba. To kaga wuri ne wanda a jikinsa, a tsakaninsa da Ka'aba akwai 'yan gambuna. Kila wani zai ce to ga 'yan shortcut ya gani, ya shiga ta wannan tsakanin gambunan ya fita. To wanda duk ya ɗawafi ya bi ta nan wurin bai yi ɗawafi ba, saboda rabin Ka'aba ne ya zagaya. Amma sai ya haɗo duk da wancan wurin gaba ɗaya. To lokacin da mutum yake zagaye, yake ɗawafi, ya halatta gare shi ya karanta Qur'ani, ya halatta ya salati ga manzon Allah, ya halatta ya istighfari, ya halatta ya hailala, ya halatta ya hasbala, ya halatta ya kowane nau'in zikiri. Duk zikirin da mutum zai yi ya halatta ya yi, kuma yana halatta a yi magana. Shi bambancin ɗawafi da sallah, kowanne ba a sai da alwala, amma ita sallah ba a magana a ciki, shi kuma ɗawafi ana magana. Eh, da Allah wane yau sauri ku dan bi ta nan, kada ai kaza, duk wannan ana iya yi. To idan mutum ya ci gaba da zagaye, ya cimma kusurwa ta uku.
Addu'o'i na buƙatu.
Ƙwarai da gaske. Ya cimma kusurwa ta uku ta yamma maso kudu, to nan ne Rukunul Yamani. To shi Rukunul Yamani, in mutum ya zo wurin, in dama ta samu, ana so ya shafe shi da hannun shi. In dama bata samu ba, to shi ba a ishara. Amma da ka kawo kuma Rukunul Yamani, an so duk addu'ar da kaka yi ka yanke ta, sai ka dinga maimaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ma'ana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka kare mu daga azabar wuta. In baka iya da Larabci ba, malam, kai da Hausa. Ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka kare mu daga azabar wuta. Tunda zaka ga wani maimakon rabbana atina sai ya ce rabbana atina. Eh, ya Allah mun zo. To ai ba sai ka faɗa mai kun zo ba, tunda ya ganka kuma ya ji ka, kuma ya san ka zo. Kaga ko kuskure. Atina, in baka iya cewa atina, kai da Hausa. Shi a addu'ar da zaka yi ta yi daga Rukunul Yamani har ka kai Hajarul Aswad inda ka fara dawafi. To in ka kai Hajarul Aswad sai ka sake cewa Allahu Akbar, kaga ai zagaye na ɗaya. A zagayo na biyu Allahu Akbar, har zagaye na uku. To lokacin da ake dawafi wasu abubuwa suna iya faruwa. Akwai sadda mutum zai zo yana dawafi sai a tada sallah. To ya riƙe zagaye nawa yayi. Nan inda yake daidaita kawai shiga sahu. In ɗazu zagaye huɗu yayi, kaga saura uku. In biyu, biyar yayi, saura biyu. To ana sallame sallah sai ya tashi ya ida kammala sauran dawafin shi. Amma idan mutum yana dawafi alwala ta warware, to an samu matsala. Eh, shi ma dawafi ya warware. Da haka sai mutum ya fita ya yi wata alwala, ya dawo ya fara dawafin shi da farko. To kaga abu ne wanda yake da buƙatar kiyayewa.
To amma Akwai waɗanda ba su iya riƙe alwala tsawon lokaci.
To lalle.
Misali, wani yana iya yin alwala, duk lokacin da ya alwala lokacin shi kuma shaiɗan yaka zo mashi ya dinga rihi.
Eh, akwai wanda ba ma rihin ba ne ya kai. Ai shi shaidan da zaran aka ce ga wani aikin da ba an shi sai da alwala, to yakan samu mutum jin kamar yayi rihin, amma ba rihin ba ne. Da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce mutumin da yake sallah sai ya ji kamar yayi rihi, Annabi ya ji wari ko ya ji sauti. To da haka shi ma mai dawafi in an sami irin wannan waswasin, to ya bari sai ya ji wari ko ya ji sauti, to sannan zai tabbatar da alwalarsa ta warware. Amma in kan ta warware, to zai je ya sake sabon alwala, ya sake sabon dawafi. To bayan mutum ya kammala wannan wato ainihin dawafi din, zagayen shi guda bakwai, ana so ya dawo wajen Muqamu Ibrahim. Wani wuri ne za a gan shi a cikin glass haka daga ɓangaren gabas da Ka'aba. To ana so mutum ya sa shi gaba, ya fuskanci Ka'aba, ya sallar nafila raka'a biyu. Domin Allah ta'ala yana cewa wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna Wattakhizu min muqami Ibrahima musalla. Allah ya ce ka ambata musu ya Rasulallah, lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama wurin komawa ga mutane. Za ka ga mutumin da ya taɓa zuwa aikin hajji a duniya ya fi kowa kwaɗayin komawa wannan wurin. Duk wahalar da ya sha, wani bai ma iya hankurewa sai ya faɗa cewa wani ni da ni da wurin ga har abada. Amma sati guda ya yi yawa ya dawo Najeriya, ka je yana addu'a, malam Allah maimaita muna, Allah ya sa baɗi mu koma. To Allah ya sanya wuri ya zama masabatan linnasi wa amnan, kuma wuri ne wanda amintacce. Sai Allah ya ce wattakhizu min muqami Ibrahim musalla, ku riƙi wurin tsayuwar Annabi Ibrahim a matsayin wurin da za ku fuskanta kuna sallah. Muqami Ibrahim dutse ne da Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake gina Ka'aba. Dan ɗan shi Annabi Ismail yana miƙo masa tubali, yana miƙo masa yumɓu, yana ginin ɗaki, sai saya sayan Annabi Ibrahim suka bayyana a jikin wannan dutse. To shine Allah ta'ala ya ce to a fuskanci wannan dutsen a haɗa da Ka'aba a yi sallah. Shi yasa zaka ga masu ruwayar Warshu wattakhazu suka cewa, wato kamar labari ne suka bayarwa, kuma sun riƙi wurin tsayuwar Annabi Ibrahim a matsayin wurin da za a fuskanta a yi sallah. To amma kada mahajjaci ya ce to shi dole an ce mai sai an sa muƙamin Ibrahim a gaba. A'a, duk inda ya samu, in wurin ba zai samu ba, to ka tsaya kai sallah ka ta nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu Fatiha da Qul huwallahu. Kaga mutum ya nuna barrantar shi daga shirka, ya kuma rungumi tauhidi. To bayan an gama wannan nafila, ana so mutum ya tasamma inda ruwan Zamzam suke, ya sha ruwan Zamzam, ya cika cikin shi fafil. In son samu ne ya dan zubo ga kai su dan shiga jikin shi. To amma da yake shi aikin hajji wato da yawa sai da experience. To mukan ba da shawara cewa ga mutumin da ya san yana saurin jin fitsari in ya sha ruwa, to shi ya hankure ma shan ruwan Zamzam lokacin da ya dawafi, ya bari sai ya gama sa'ayi. Domin kaga wurin sa'ayi akwai ita tazara.
Akwai tazara.
To da yawa idan mutum ya sha ruwan sai can kuma sai ya bukaci dole zagayawa wurin fitsari. To kullum duk abin da zai raba ka da ayari ko tawaga alhazan da kuke tare, wallahi malam ba a san shi. Saboda da kun rabu ba sai ba ku sake haɗuwa ba, amma kila kai sai ka sha waya kamin ku sake haɗuwa. To shi yasa muke ba da shawara ga mahajjaci cewa idan ya san ba zai iya riƙe fitsari ba ko fitsari zai dame shi, to kada ya sha ruwan, ya ta sama wurin sa'ayi. Nan saiti da inda an ka yi dawafi, aka fara dawafi wajen Hajar al-Aswad, to in ka duba daga nan wannan kusurwar, to zaka ga hanyar da za ta kai ka bisa dutsen Safa. To haka mutum zai bi, da ya fara hawan dutsen na Safa sai ya karanta ayar da Ubangiji ta'ala yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima faman tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Bayan ya karanta wannan aya sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahda, anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. To bayan mutum ya hau wannan dutse na Safa sai ya juyo ya fuskanci Ka'aba ya yi addu'a, domin wuri ne na karɓar addu'a. Kuma koyaushe muna ba mahajjata shawara sai idan za su yi addu'a, abu na farko, bawan Allah, baiwar Allah, ku fara roƙon aljanna. Mutum ya roƙi aljanna, ya roƙi gamawa da duniya lafiya, ya roƙan ma kansa dukkan alkhairan duniya da na lahira, ya roƙan ma iyayensa, ya roƙan ma 'ya'yansa, ya roƙan ma 'yan uwansa, ya roƙan ma garinsu, ya roƙan ma jiharsu, ya roƙan ma ƙasarsu. Musamman wannan aikin hajji da za a je na bana, babu abin da ya kai buƙatar zaman lafiya a ƙasar Najeriya, babu abin da ya kai buƙatar zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da sauran jihohi. To akwai buƙatar mahajjaci ya fuskanto Ka'aba ya addu'o'i, ya yi addu'a, wuri ne na karɓar addu'a. Wallahi malam Nafi'u, ko wata shekara tun kafin fara zuwa aikin hajji, wata ɗaliban mu za ta je aikin hajji, na ɗan yi coaching ɗinta ga yadda ake aikin hajji. Na ce da Allah in kin je ki hau dutsen Safa da sauran wurare da ake karɓa addu'a, ki yi man addu'a Allah ya bani iko baɗi ni ma in tafi. Wallahi malam, shekara na zagayowa sai Allah ya sa ni cikin jerin gwano waɗanda suka je aikin hajji.
Masha Allah.
To kaga wuri ne na karɓar addu'a. To bayan an yi wannan addu'a, to za a kama wannan hanya wadda za ta kai mutum zuwa ga dutsen Marwa. To haka za a yi ta tafiya, kuma na ya halatta mutum ya yi addu'a, ya karanta Ƙur'ani, ya yi duk abubuwan da ya kamata, amma da kafaɗa rufe.
Da an gama ɗawafi za a rufe kafaɗa. Da za a ga wani ya kai can wurin ya kuma buɗe kafaɗar ya sharara da gudu yadda ka wani ɗan babanan doki. In ka ga damtsan na yadda ka wani ɗan autan samudawa yana ta ketawa cikin alhazai. To haka mutum zai ta tafiya sai in ya kai inda green light. Da ana cewa al'alamaini al'akhdaraini, wa'yansu alamomi da an kai koren fenti, ga fila ta farko ga fila ta biyu. Daga baya an ka zo an ka sa green fluorescent. To yanzu ma an cire, daga sama an ka sa tsanwar wutar. Da ka kawo daga wurin ta farko nan za ka fara sassaka, kana kawo wurin ta biyu ka ƙare wannan wurin ba za ka yi sassaka ba. Mace ba za ta yi ba ko da tana cikin maza. Haka za a je a hau dutsen Marwa. Ana hawan dutsen Marwa shi ma sai a karanta inna safa wal marwata min sha'irillah. Abin da an kai a kan wancan dutse shi za a sake yi. Kuma daga nan wurin akwai inda zaka fuskanci Ka'aba, shi ma a yi addu'a. Kuma sai ka fara lissafi sai ka ce ɗaya. In ka dawo wajen dutsen Safa, biyu. In ka koma wajen dutsen Marwa, uku. In ka dawo Safa, huɗu. In ka koma Marwa, biyar. In ka dawo Safa, shidda. In ka koma dutsen Marwa, bakwai. Ina fata an fahimta. To kaga wannan yake nuna ashe aikin hajji sai an samu wanda ya iya shi. Wallahi malam, a gabana wani da aka ɗauka ya jagoranci mahajjata, wallahi ka ba su fatawar sa'ayi zagaye 14. Dan shi ga abin da ya faɗa musu ya ce in ka te ka dawo sai ka ce ɗaya, kuma biyu ne.
Biyu ne.
In ka koma can sai ya ce sai ka ce biyu, kaga lokaci ya zama uku.
Ya zama uku.
So kaga ko kurakurai. So idan mutum ya kammala wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, akwai wurin fita can daga gabas, zai tarar da akwai shagunan aski can sama. Abinda ake so idan ya ƙare wannan sa'ayi sai ya suisuye ko aski, amma yin aski shi ya fi. Amma duk da haka idan mutum ya tafi a ƙure kuma ba ya da saurin tofan gashi, to ya yi suisuye ta yadda in ya kammala aikin hajji sai ya samu gashin da zai yi mi zai yi aski, domin askin shi ya fi. Domin a cikin tawaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam an tafi, wasu suka yi suisuye, wasu suka yi aski. Sai manzo Allah ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah shi yi rahama ga waɗanda sun kai kwalkwabo, ga masu suisuye. Sun ka ce wal muqassirin, na hadda masu suisuye. Annabi ya ƙyale su. Ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah shi yi rahama ga waɗanda suka yi aski. Sun ka ce wal muqassirina, hadda masu suisuye. Annabi ya ƙyale su. Ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah shi yi rahama ga waɗanda sun kai aski. Sun ka ce wal muqassirina, annabi ya ce to wal muqassirina. Kaga wanda ya aski an mai addu'a uku, wanda ya sai an mai guda.
Sai aka yi so uku. An mai guda.
Kaga aski ya fi su sai. Amma in akwai ƙurewar lokaci dab za a fara aikin hajji, to da a tai a ƙara aikin hajji ba kada su da za ka yi aski, to ƙara kai su sai a wannan lokaci. Su kuma mata ba aski suka bi ba su suka yi ba. Za a auna gashin mace in ba kitso gare ta ba, sai a kira bakin tsawon gaba yatsa na farko, a dan sa almakashi kiris A kire.
Kiris.
In kuma kitso ne sai a haɗa tsorayen, a haɗa suri guda gwargwadon tsawon wannan gabar sai a kire. Kuma nakan ce ma mata ban da sheri. Ka sa akwai wadda dama kanta gwaigwayayye ne, ta ga ƴan uwarta da gashi liya liya, ta ce Allah ya kai ni inda zan ramawa, kawai ta kama gashin kanta ta ciro rabi.
Cire.
Eh, kaga wannan ba kyauta ba.
Ba kyauta. To akan kala akwai wadda ita ba ta ma da gashin.
Eh, in ba ta da shi sai su tafi can inda babu maza, ta daga hijabin a dan mata cas a dan ɗiɗɗiba.
Da za a iya kama wani A ɗan yanke dai, ko yaya ne.
Eh, a dan ɗiɗɗiba sama sama, shikenan ita an kai ƙarshen tata matsala. To kuma man Nafi'u, in aka yi haka to an kammala umara.
An kammala umara.
Eh, da haka da umara aikin hajji da wadda bata aikin hajji ba, inda mutum ya yi la'akari da yadda muka ɗauko tun daga miƙati zuwa yanzu, to in yi haka ya kammala umara. Babu sauran abin da ya rage ma mahajjaci in banda ya jira 8 ga wata domin ya sake shiga harami ya kama aikin hajji. To amma dai akwai buƙatar mahajjaci ya zama ya lizimci zuwa masallaci mai alfarma domin yin salloli na nafila, domin yin ɗawafi na nafila, domin yin salloli na farilla da nafila. Saboda duk duniya fa ba inda aka ɗawafi. Shi yasa malamai suka cewa in dai ba cunkoso yayi yawa ba, an fi so ka yawaita ɗawafi fiye da sallar nafila. Saboda sallar nafila a ko ina ana iya yi, illa dai adadin ladan ne ba guda ba.
Guda ba.
In nafila za ka yi kai nafila, in ɗawafi za ka yi kai ɗawafi.
Dawafi kuma dole sai ka zo sai lokacin yi ne.
To amma malam, abun mamaki sai ka ga mahajjata kawai sun zama wasu raggaye, sun yi kwanci anguwanninsu. Wani ko masallacin Ka'aba bai zuwa sallah, yana nan masallacin anguwarsu domin da'iman nan yaka sallar shi. Kaga ko ba ƙaramin kuskure ne ba. Allah ya ba mutum wannan dama cikin miliyoyin al'ummar duniya, ya baka wannan dama kuma kai kai wasa da ita. Da haka akwai buƙata a dinga zuwa sallar farilla A dinga zuwa sallar nafila, a dinga zuwa ana karatun Qur'ani, a dinga zuwa ana ɗawafi. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma sai ka ga mutum ya zo ya kwance a unguwarsu, kaga bai kyauta ba tsakani da Allah. Sannan in mutum yana so ya dinga samun salloli biyar a Ka'aba, dubara da muke yi, idan lokacin asuba ya yi, muka tashi da wuri muka je muka yi sallar asuba, za mu dawo, mai dan wanki ya wanki, mai kwanta ya bacci ya bacci, a dan shirya. To in muka tafi sallar azahar, muka yi azahar, Dawowa muka yi.
sai ka zauna.
In kana buƙatar dawowa, saboda akwai zaka ga tazarar azahar zuwa la'asar Maka tana da tsawo. To in ka dawo, ko da ɗan baccin rana kana iya yi, kuma ka tashi ka koma kai la'asar. Amma muka ka'ida, in muka tai la'asar ba mu dawowa sai mu yi la'asar, mu yi magariba, mu yi isha'i, sannan mutum ya dawo gida. To in mutum ya ɗauki irin wannan tsari, kaga bai rasa 'yan abubuwan da ya kamata ya a masauki ba, sannan ko bai rasa sallolin shi ba guda biyar.
Kuma duk ka samu kayan su wuri mahi cancanta.
Kwarai da gaske. So wannan dai shine ƙarshen umara. Kuma kila za mu ba masu kallon mu da sauraron mu dan takaitaccen lokaci su dan sha ruwa kamin mu koma ga aikin hajji gadan-gadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallo da saurare, kun ga dai yadda aka gudanar da wannan shiri, kuma mun ga iyakar ƙoƙari, wato babban malaminmu ya ba da ƙoƙari domin wato kawo maku hanyoyi da yadda za a gudanar da aikin umra ga maniyaci tun tashin farko. Kar ku manta dai kuna tare da gidan talabijin na Al'umma TV, kuma mai tambaya ko kuma ba da shawara ga namba nan ga akwatin talabijin, yana iya turo saƙon shi na tambaya ta hanyar WhatsApp ko kuma SMS. A haka daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora insha Allah.
اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake sada dawowa a wannan rabin lokaci domin ci gaba da wannan darasi namu mai taken guzurin mahajjata. Yau da izinin Ubangiji ta'ala kai tsaye za mu fada ga ranar 8 ga wata, wadda ake ce ma yawmu tarwiyya. To alhazai dama suna nan a cikin masaukayansu na garin Makka. Kowa zai sake yin irin shirin da ya yi lokacin da yake a masaukin Madina da zai tasamma miƙati, ko kuma lokacin da isa miƙati. In aka yi fata tofu a yanke, idan gashin mara ne a aske, na hamata a aske, a rage gashin baki, kuma a yi wanka irin yadda mun kai bayani. To sai mutum ya ɗaura wannan haramin kamar yadda nake saye da shi yanzu. To sai ya yi niyya ya ce labbaik Allahumma hajjan. Shi yanzu ne aikin hajji zai yi. To shi 8 ga wata ake fita, Malam Nafi'u, idan safiya ta waye. Amma saboda shekarun da suka gabata akwai cunkoso, a ce akwai mahajjaci wajen ƙwara miliyan 3, a ce so ake a kwashe su da a kai su Mina. Kaga abu ne da ba zai yiwu ba cikin ɗan takaitaccen lokaci. Shi yasa tun daren 7 ga wata akan ɗan ɗoki masu rauni, irin mata, irin tsofaffi da kuma waɗansu jagorori, don su su tai su ci gaba da nuna musu abubuwan da ya kamata a yi. To amma in dai har gaba na da yake kila ba irin wannan cunkoso, to kila zai yiwu sai safiyar 8 ga wata ta waye, a lokacin ne za a fita a je Mina. To shi ma lokacin da za a fita zuwa Mina, an shiga motoci, ba labari za a yi ta da kalle-kalle, a'a, za a yi ta yin talbiya ne: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka za a yi ta yin wannan talbiya. In aka je Mina, akwai masaukai na maza hemomi daban, akwai masaukai na mata hemomi daban. Iyaka za ka ga alhamdulillahi, wato hukuma alhazai ta jihar Zamfara, to sai dai a ce wasu jihohi su kwaikwayi wato abin nan ne. Akwai central rumfa ta majalisar malamai. Kuma daga gare ta an ja lasifikoki, duk an yi wayarin a iya inda alhazan Zamfara suke. Akwai malamai da aka kira a majalisa shura ta jiha da waɗansu manya-manya daga cikin malamai, har da ƙanana daga ƙananan hukumomi. Wani nan zai zo a bashi maudu'i wanda zai tattaunawa a nan rumfa ta majalisar malamai, amma bayani yana kai ma duk inda mahajjacin Zamfara yake. Kuma bayan wanga gatanci, Sannan kowace runwa ana mata posting na malamin da zai dinga ba su sallah, kuma zai dinga yi masu wa'azi, kuma da runhon da heman mata da ta maza duk ana turawa. Kaga ba ƙaramin gatanci ba ne a baka sallah, yau Mina muke, jama'a kaza za mu ci gaba da yi, gobe wuri kaza za mu, in an ce kaza za a yi. To haka ake yi. Illa dai zaman Mina, wallahi malam, zama ne na haƙuri. Saboda wani lokaci zaka ga ba lalle kala abincin da kake so zaka samu ba. To yana da kyau mahajjata su dinga taka tsantsan da cin abinci, kada ciki ya gurɓata, ka sa irin wa'yan tufafi, kaga akwai matsala.
Akwai matsala.
Sannan wuri ne wanda ake cunkoso, ko da wurin alwala, balantana shiga ban ɗaki. Kuma yana da kyau don Allah mahajjata mu ji tsoron Allah, mu girmama duk wanda Allah ya girmama. Domin za ka ga dattijo babban malami ya taho, ga tsufa, ba lalle ne yana iya riƙe lalura da a tare da shi ba, amma wallahi tallahi sai ka ga an kasa ba shi wuri ya zagaya. Ko a ga wani kila shugaba sai cika lalata batu ne, mu in yana mana kuri can nan duk muke. A'a, duk wanda Allah ya girmama a girmama shi. Ka duba wasu ƙasar Saudiya ba su ma hausa mai zuwa ba, amma Allah ya ta da ban ɗaki na tsofaffi daban yake. Gabakin ban ɗakin zaka ga an rubuta khasul likibar sinni, ma'ana wato an keɓe shi ga masu shekaru da yawa, maimakon su tsugana su wurin zaunawa an kai masu.
Allahu akbar.
To kaga wuri ne da ya kamata a ce mutum ya san ibada ya taho, duk wanda ya tausaya ma wani Allah zai tausaya mai, duk wanda ya faranta ma wani rai Allah zai faranta mashi rai. To haka ya kamata, tunanin da ya kamata ya zo ma mutum kenan. To haka za a zauna Mina. Ita Mina in an je za a yi sallah azhar kasaru, in la'asar ta zo za a yi kasaru, magariba ba a yi mata kasaru, isha in ta zo za a yi mata kasaru. Tsakanin sallah da sallah abin da ake so in kana da Qur'ani ka fito da shi kai ta karatu, ko kai ta ambaton Allah, ko ku samu ƴan uwa waɗanda za ku ci gaba da tattauna yadda sifar aikin hajjin take domin a samu a yi nasara. Amma ba wuri ba ne na yawace yawace, ba wuri ba ne na maula, kaga an tai rumfa waɗancan 'yan siyasa, an tai rumfa 'yan majalisa, an tai rumfa suwa. Ibada ta kai kamalan ka tsaya kai ibada, dan duk abin da zaka samu wallahi ba zai kai daidai da ladar da zaka samu ba. To mutum ya nace, sansani ne an ka yada domin shirye-shiryen wani rukunin daga cikin rukunin aikin hajji, shine rukunin to tsayuwa Arafa. To idan ranar 9 ga wata ta waye, za a sake kwasa alhazai a shiga motoci a tasamma Arafa. To lokacin da za a je Arafa kuma haka mahajjata za su ci gaba da kabbarbarin nan, suna talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Akramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske da samun halarta wannan shiri, da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya ba da ladan wannan aiki da aka yi, kuma ya ba mu dama lokacin zuwa aikin hajji duk wanda ya kalla Allah ya amintar da shi, shi ma ya je domin ya gudanar da aikin hajji kamar yadda malam ya karantar. Akramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A sunana Rafi'u Aliyu Gusau da nake kawo muku wannan shiri kai tsaye daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Akramakallah, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله.